Qala ta'ala, Allah ta'ala na cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, mazaje su ne suke tsayuwa, suke da qawwama akan mata, bima faddala Allah ba'dahum ala ba'd, dan abin da Allah ta'ala bibita sashin su akan sashi, wa bima anfaqu min amwali, da abin da suke ciyarwa daga cikin dukiyoyinsu. Su ne maza. Ai wannan jumla itiradiyya, ba za ka zanto namiji kana da wannan kawama din ba sai ka riƙe wannan dukiyarka na iyalinka ne, kar ka musu ruwa, kina kana kake da kawama duka. Amma ka ɗora mata ba da san ranta ba, ba taimaka mata ta yi ba, ta riƙe sashi kuma ka riƙe sashi, a ka ɗauki aikin da ka ɗora mata, kuma Allah sai ya tambaye ka. Bisa mafi yawancin matan su ma suke fita neman kuɗi, saboda mana ba kwa yin aikin ku, ba kwa yin aiki, ba ka suke zuwa neman kuɗi, har ma suna ansan aikin naku ne, aikin wasu amsa. Yace wajen dilala, fuskan dalili a cikin ayar nan shine annallaha ja'al qawwama, Allah ta'ala sun qawwama mutlaqa lirrijali, da mazaje, ala nisa, akan mata, li'annahu, domin cewa su humul ladina yar'una shu'unan nisa, su ne suke kulawa da sha'anin mata, as-sughra, sha'anin su ƙanana, kallati fil buyut, kamar na gidaje, wal kubra, da kuma sha'anin su manya manya, ala ra'sa as-sultan al-azam, shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman. Su masail wilayat, sannan sauran mukamai al'amma, kal qada, kamar alƙalanci, wal wuzara, da ministoci, wal qiyadatu jiyush, da kuma jagorancin rundunonin yaƙi, wa ghairi zalika, da abin da ya kama da wannan. An bayyana wannan ko? Aqwalu ahli ilm fi hadha sha'an, zantukan ma'abota ilimi akan wannan sha'ani. Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala yana cewa fi qawlihi ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, ya ce ibtida'un wa khabar, mubtada khabar ne nan, ai ma'ana yaqumuna, su mazaje suna tsiwa, bin nafaqati alaihinna. An-nafaqa a nan ba abinci kawai ba, abinci, tuwo da abin da tuwo ya kunsa, tufafi da ɗinki, gazal da jambaki da warwar da ɗan kunne, duk nafaka ne wannan abu, duk cikin nafaka. Kuɗin asibiti duk nafaka ne wannan abu. Kuɗin siyan kayan makwalashi, ɗan kwaɗayi, kasan cika cin abinci kwaɗayi kwaɗayi haka ne, duka ba su gina cikin nafaka shi ma wannan. Sai ce wa zabbi an hura, da ba su kariya. Wa aidan fihi hukam, a cikin maza ne ake samun shugabannin ƙasa, wal umara, ake samun gwamnoni da ministoci, wal guzat, da mayaƙa. Wa laysa zalika fin nisa, babu wannan a cikin mata. Baka wannan aiki ba na mata ba ne, na maza ne dukan su ake. Al-Baydawi shi ma rahimahullahu ta'ala yana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa yaqumuna 'alayhinna, za su yi akan su qiyamud daula, irin tsayuwa na daula ala ra'iya akan talakawa. Yanda shugaba zai sa ido da mataimakan shi akan talakawa, haka su ma maza suke sa ido akan matayensu. Wa Allah zalika, Allah ta'ala sai illanta wannan ƙawwama din ga Allah ya ba maza bi amrain, abubuwa guda biyu. Ɗaya wahabiyyun, wannan baiwa ce Allah ya musu, arrijal qawwamuna 'ala nisa, wannan na baiwa kenan, bima faddala ba'dhum ala ba'd, baiwa ne wannan, wa bima anfaqu, wannan kuma kasbi. Har a baiwa da aka yi a halittar mu da nasu akwai bambanci, wannan baiwa ce. To da wannan halittar za mu tsayu a kansu. Sannan kuma na kasbi din, wani ma anfaqu min amwali, shine ka je kai tsoro ka nemo kuɗi ka tsayi duk abin da suke buƙata ka musu. Fa qala si ma faddala ba'dhum ala ba'din, wannan wahabi ne bi sababi tafdili ar-rijal, sai dalilin fifitawan maza da ya alal nisa bi kamal aql, da cikin hankali. Kaga wannan aibu ya ce wa husn tadbiri, da kyakkyawan tuntuntun da tasarrufi, wa mazid quwwa, da ƙarin ƙarfi, fil amala, cikin ayyuka, wa da'a, da da'a. Wani zalika, da haka ne hussu, aka keɓance maza Bin nubuwati, da annabtaka, babu annabiya mace. Wal imama, da jagoranci na ƙasa. Wal wilaya, zantowa gwamna ko wani mukamai na minista da abin da ya kama da wannan. Wa iqamu sha'air, da kuma tsere sha'air, limancin idi na juma'a da abin da ya kama da wannan. Wa shahadati, da yin shaida fi majamil qabaya, a cikin tarurruka na wasu ƙabiyoyi daban-daban daga tana shaida a harkan kuɗi ita mace. Wajibin jihad, da yake yin jihadi. Wal juma'a, da juma'a, wa gairar da abin da ya kama da wannan. Wa ta'sib, sannan aka yi rabon gado, aka yi rabon gado, aka ba duk masu gado dukiyarsu, sai kuɗi rage, namiji zai kwashe sura da ya rage, shine ta'asibi ke. Wa ziyaratu sahami fil miras, da ƙarin rabo a gado, shi na da biyu tana da ɗaya. An ban wannan ko? Duk Allah ya wannan, sai ce kuma bima anfaqu, ku gyara wannan, an ce Allah ku wa bima anfaqu ne nan min amwali, to wannan kuma shine kasbi kenan, amma suke ciyarwa na dukiyoyinsu, fi nikahihinna, wajen auren su, kalmahari, kamar sadaki, wa nafaqa, da duk abin da suke buƙata na rayuwa ya shiga cikin nafaqa duka akai. Daka duk ba su da wannan ko? Haka da ma Shaukani rahmatullahi alaihi shi ma ya ce alba'u ɗin nan fi qawli bima faddala Allah, sai ce lisababiyya, wa dhamir fi qawli ba'dhum ala ba'd lirrijali wan nisa, ai ma'ana istahaqqu hadhihi maziyya, su mazaje sun cancanci wannan matsayi ne li tafdilillah lirrijali ala nisa, to da fifitan da Allah ta'ala yawa maza da mata, yawa maza akan mata, bima faddalahum, da abin da Allah ta'ala ya fifita maza din, min kauni, na kasancewa, fihim khulafa, a cikin su ake samun shugabannin ƙasa, wasalatin, da jagorori, wal hukam, da sarakuna, da wal umara, wal guzat, da mayaka. قال السعدي رحمه الله تعالى: أي بسبب فضل الرجال على النساء، saboda dalilin fifitan maza akan mata, wa fidalihim alaihinna, wa tafdil rijal, fifita ainihin mazaje, ala nisa, min wujuhin muta'addida, ta fuskoki da dama ne. Min kan wilayat, dukkan jagoranci, sai ce wilayat muhtassa birjal, ya keɓanci maza ne. Shugaban ƙasa ne, dan majalisa ne, shi shura ne misali kenan, minista ne, alƙalanci ne, kwamandan yaƙi ne, duk maza ne. Wani nubuwatu wa risala, da annabtaka da manzanci, duk maza ne ake sa a cikinsu. An ban wannan ko? Sannan ce ƙala ta'ala, Allah ta'ala na cewa wala hunna mislul ladhi alayhinna bil ma'ruf, lallai mata suna da kwatankwacin abin da yake kansu na alkhairi. An gane ko? Akwai haƙoƙin da aka ce maza suke da shi akan mata, to su ma mata fa suna da kwatankwacin abin da yake da kansu akan mazan su ma. Walil rijali alaihinna daraja, amma maza suna daraja akan su. Yace wallahu azizun hakim. Wajen dilala nan, lamma akhbara Allah, lokacin da Allah ta'ala ba labari cewa anna lin nisa, lallai mata suna da mislul ladhi alaihinna, kwatankwacin abin da ke kansu na haƙƙin mazansu a kansu, bil ma'ruf, gwargwadon iko. Wa dhalika anna kullu min rijal, kowanne daga cikin mazaje, wan nisa, da mata, lahu huququn, ya da haƙoƙi, wa alaihi wajibat, yana da kuma abin da ke wajibi a kai da zai ba dan uwan shi, lil jinsi al-akhar, a ɗai jinsi ɗin. Nabbaha, sai kuma Allah ta'ala ya faɗakar da mu, ya faɗakar da mata ɗin, li amr ham, wani al'amari muhimmancin gaske, wa huwa rif'atu manzilatir rijal, ɗaukakan matsayin mazaje, alaihinna, akan su, hatta la yazunna za mu, dan kare mai zato ya zaci, annal mar'ata, mace, musawiyar lirajul, ta yi daidai da namiji. In an ce wala hunna misal lazi alaihinna bil ma'ruf, ai zaka ce daidai suke misali kenan ko? Misali ce a ba haka ba ne. Yanda kake da haƙƙi a kanta, ita ma tana da haƙƙi a kanka, amma kuma walil rijali alaihinna daraja, ba su daidai ba. Akwai banci misali kenan. An bance wannan ko? Sai dan kada mai zato ya cewa ma mace ta yi daidai da namiji, fa yadlibu laha, ya nema mata manazilar rijal, matsayi na maza, ya kai ta matsayin da yake ba na ta na namiji kuma irin wannan ko. Wa qala, sai Allah ya ce walil rijali alaihinna daraja, mazaje suna daraja a kansu. Wa hiya al-qawwama, wannan qawwama ce, wa rasul maksura, wannan qawwama ba ta taƙaitu ba ne alal hayatil a'iliyya, akan rayuwa ta iyali. An ban wannan ko? Kamar da Qardawi ya ce wannan qawwaman ta taƙaitu a gida ne.
Qardawi ya ambata, haka Qardawi ya ambata duka ake. An ban wannan. To malamai suka ce a qawama na ko ba gida kaɗai ba ne duka. La'anna qawamatu daula, domin qawama ta an daula, ƙasa kenan, akhtaru sha'anan, ta fi hadarin sha'ani min qawamatu bait, da qawama ta gida. Wa la'anna nassa, domin nassin nan lam yuqayyid hadhihi qawama, bai taqayyidin wannan qawama din fil buyut, a gidaje kawai. Wa hiya wa in warada fi siyaqil ayat thalath, duk da cewa wannan aya din ta zo a siyaqi akan ayoyin saki wa huquqi zawjiya da haƙoƙi na auratayya, illa annaha laysat dalilan, ba dalili ba ne ala manahi mar'a al-huquq siyasiyya, a ba mace haƙƙi na siyasa kuma ba dalili ba ne a cewa ai gida ne ake magana akai. An bayyana wannan ko akan wannan a dukkan wannan abubuwa da ardawun abin da ya zo yake nan duka ake. A wannan littafin ana kiran shi Kashfu Abatil Ba'd Manahil Mu'asira, mujalladi guda biyu ne shi. Duk yayi magana akan abubuwan da shi Qardawi ɗin ya zo da su akai, na abubuwa biyu akai, mujalladi guda biyu. Gaisawa da mace ya halatta anan, aske gashin gemu ya halatta anan, shugabancin mace ya halatta anan, duka an mushar da abubuwan da aka ya yi littafin shi mujalli guda biyu, Fatawa Mu'asira, fatoyin zamani, abubuwa daban-daban. Daga ciki shine ya shaharanta ya kawo dalilai na cewa lalle mace za ta iya yin shugabanci har na ƙasa ma, ba ma minista. To sai shi wannan malami Abdullahi Ramadan Musa ya mishi da mujalli shi ma guda biyu akan wani ya da duk abubuwan da aka magana da aka kawo, matan ta kawo ta maganan ashifa ɗin nan ko maganan kaza, shi ma ya kafa hujjar ita a nan wajen, an mai raddi. An banki wannan ko? Da kuma magana Abu Hanifa, shi ma da ra'ayin mace ta fito alƙaliya, ya kafa hujja a nan wajen, amma duk an yi raddin magana. Haka nan shi ma ba gaskiya ba ne, da magana Abu Hanifa ɗin duka duk ba gaskiya ba ne. Da kuma Imam Tabari, shi ma ya ce mu za ta iya yin alƙalanci, shi ma ba gaskiya ba ne, duk bai inganta ba. An ban wannan ko? Duk malamai sun tattauna magana akai. An ban wannan ko? To haka yake abin duka, haka yana cikin wannan. An bayyana wannan ko? Da kuma hadisin hadisi Abi Bakrata radiyallahu anhu qala laqad nafa'ani Allah. Abu Bakar ta yake cewa Allah ta'ala ya amfanar da ni li kalmatin sami'tuha, don wata kalma da na jita min Rasulillah, daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Yace ayyamal jamal, kwanuka na waqa'atul jamal, ba'da ma kittu, bayan da na kusa alhaƙu bi ashabul jamal, in je irska in shiga cikin tawaga na ashabul jamal, wa uqatil ma'u, in yaƙi tare da su. Kana sai ce lamma balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga abin da ya hana shi shiga cikin wannan tawaga na ashabul jamal kenan. Yace lokacin da labari ya iske manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam anna ahla Farisa, mutanen Farisa, qad malaku alaihim bintu Qaisar Kisra, an naɗa musu sarautar ɗiyar Kisra, ita ce jagorarsu, ita shugaban ƙasansu. Ƙala, sai manzo Allah ya ce lan yufliha qaumun, har abada mutane ba za su rabauta ba, wallau amrahum mar'atu, wanda mace ce take jibintan al'amarinsu. An ban wannan. To wannan hadisi sai Qardawi yake magana cewa wannan khasun ne bi binti Kisra, qadiyatul aini la yaqasu alayha, baka kasun biha, har Qardawi ambata daga akai. To nan kuma muka tafi akan cewa wallau amru imra'a ɗin nan alwilaya ba shugabancin ƙasa kawai ba, duk wata wilaya amma mace in kuka dora ta akan ku bai halatta ba. Kuma sukan ce wilaya amma takan ɗinta in mace tana sama, a ƙarƙashin ta akwai maza da mata, wilaya ce amma bai halatta mace ta jagoranci maza, bai halatta ta jagoranci maza. Shi ya kafa hujja da wannan waqatul jamal din shi Qardawi. A'a, nan ba jagoran ita uwa ce, an je an gama da gasa wanda aka samu, dan Allah mama ki taso ki sa baki, yaran ki suna faɗa, ila su daina yi.
Wannan shi abin da suke magana akai, shi kuma ka ya ɗauka ba shi wai Aisha ta fito komanda ta yaƙi, wilaya amma ta ɗauka duka akai, in ji Qaradawi. Amma jannan ko to wajhu dilala allazi mana'ahu, abin da ya hana Abubakar ta ya shiga cikin tawaga ta ani Aisha, anna Aisha radiyallahu anha kana laha shibun imratin, ta yi kama da kaman jagoranci fi tilkal waqa, a wannan waqa ita asalin ta taso ba ta zo yaƙi ne, ita ta zo sulhu, sai wa'annan munafikai suka hada har aka yaƙi. Famtana, sai ya ƙi bin tawaga din, li'annaha imra'atun, don mace ita. Mustadillan bi hadha hadis, yana ne kafa hujja da mene wannan hadisin ko an bance wannan ko. To ga wannan hadisi din, mu tsaya nan zuwa gobe za mu ji abin da malamai suka faɗi akan hadisin, shine ba'd aqwal ulama fil hadisi kenan ko insha Allah. Ayi haƙuri, za mu gama insha Allah da wannan tattauna in Allah ya yarda zuwa gobe in Allah ya kai mu, in Allah ya so ya yarda da iyaku insha Allah zuwa gobe in Allah ya so ya yarda ko za mu arsa in Allah ya kai mu. Za mu ji hadda wannan fatawa ta su malaman Azhar banda wannan. Allah.